بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Yau za mu karanta tarihin sahabin manzon Allah wanda ake kira Amru bin al-Jamuh. Amru bin al-Jamuh shine za'imin min zu'ama'i Yathrib fil jahiliya, wani babban jagora ne daga cikin jagorori na Madina a lokacin jahiliya. Yathriba Madina kenan, kamar da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani: ya ahli Yathriba la maqama lakum farji'u. Wa sayyidu Bani Salamatal Musawwidu, sannan shugaba ne a cikin wato ƙabilar Bani Salamata. Kamar da aka sani, Larabawa suna da ƙabilu daban-daban. A Maka za ka ji an ce su wane Ƙuraishawa ne, su wane Bani Hashim, Bani Kinana da sauransu. To haka idan ka je Madina za ga akwai an ce Bani kaza, Bani kaza, Bani wane. To shi yana cikin ƙabilar Bani Salamata kuma shugaba ne a ciki. Wa wahidun min ajwadil Madinati, sannan ɗaya ne daga cikin mutane masu baiwa wanda Allah ya musu kyauta a Madina. Wa zawil muru'ati fiha, sannan yana cikin mutane masu mutunci wanda ake ganin darajarsu da girmansu a garin Madina. Wa qad kana min sha'anil ashrafi fil jahiliya an yattakhidha kullu wahidin minhum sanaman. Ya kasance daga cikin sha'ani na maɗaukaka, ma'ana manyan mutane a zamanin jahiliya, kowa yakan riƙi wani gunki wanda zai aje shi a gida, li nafsihi, dan kansa, fi baitihi, a cikin gidansa, da ya tabarraka bihi inda la wuduwi war rawahi, domin ya ringa neman albarkarsa safiya da yammaci. Wal yazbaha lahu fil mawasim, sannan ya ringa yi mishi yanke-yanke a lokuta na bukukuwa. Wali yarja ilaihi fil mulimmat, sannan idan wani abu ya taso na damuwa ko tsanani, ya zama zai ringa fakewa da shi, yana kamun kafa da shi. Wannan al'ada ce ta Larabawa ko mutanen Makka suna da wannan. Bayan Lata da Uzza da Manata da Hubal, wannan manyan gumaka da Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani, to kuma akwai gumaka 360 a cikin Ka'aba, yadda kowane mutanen unguwa akwai nasu gunkin da suka ajiye. Shine ya zama kamar yadda ka san majalisar wakilai ko senate, to haka wannan gumaka suke a cikin Ka'aba, suna wakiltar kowace kabila ko kowane local government ko kuma kowace unguwa. Bayan wannan kuma kowanne yakan aje wani ɗan gunki a gidansa saboda emergency call, ma'ana idan kiran gaggawa ya taso, wata masifa ta taso, to ba sai an je Ka'aba ba, sai a ɗauko wannan sai a yi mashi kirari da sauran abubuwan da suka saba suna yi. Allah ya kiyaye mu. Wa kana sanam Amr bin al-Jamuh yud'a Manata. Shi wato gunkin Amr bin al-Jamuh ana kiran shi Manat. Da ma'ana kaga kenan ya ɗauko sunan babban gunki da yake a Ka'aba ya sa wa sunan nashi saboda neman albarkarsa. Wa qad ittakhadahu min nafisil khashabi, ya ƙera shi ne da wato lafiyayyen itace aka ƙera shi. Wa kana shadidal ishrafi ala ri'ayatihi, shadidal israfi ala ri'ayatihi, ya kasance yana wato tsananin kulawa da shi, ma'ana yana kashe masa kuɗi. Wal inayati bihi, da kulawa da shi, wata dhmihihi bi nafa'is da kuma shafa masa turaruka masu tsada. Kana Amr bin al-Jamuh qad jawaza 60 min umrihi. Amr bin al-Jamuh mutum ne wanda yake dattijo, domin ya haura shekara 60. Hina bada'at asha'atul imani tagamuru buyuta Yathriba, a lokacin da wato hasken imani yake gangame gidajen Madina, baitan fa baitan, gida gida, haka musulunci yana yake shiga. Aladal mubashshar al-awwali Mus'ab bin Umair, a hannun mai bishara na farko, wannan babban sahabi, ambassador manzon Allah, wato shine Mus'ab bin Umair, Allah ya kara masa yadda. Fa amana ala yadayhi awladuhu thalasa, ‘ya'yansa guda uku sai suka yi imani da manzon Allah a hannun Mus'ab bin Umair. ‘Ya'yan su ne Mu'awwazu wa Mu'azun wa Khalladu, wa tirbin lahum yud'a Mu'azu bin Jabal.
'Ya'yansa shine akwai Mu'awwazu, akwai Mu'azu, akwai Khallat. Wannan su ne 'ya'yan Amr bin al-Jamuh maza, wanda kuma suka musulunta a hannun shi wannan mai bishara na farko. Sannan kuma suna da wani wato aboki, ko in ce sa'ansu, wanda ake kiran shi Mu'azu bin Jabal, Allah ƙara musu yadda. Wa amanat ma abna'ihi thalathati ummuhum Hindu. Mahaifiyarsu mai suna Hindu, ma'ana matar Amr bin Jamuh, ita ma ta musulunta tare da su. Wa huwa la ya'rifu min amri imanihim shay'an, amma Amru duka bai san wainar da ake toyawa ba, ma'ana bai san sun musulunta ba daga su har ita mahaifiyar tasu. Ra'at Hindu zawjatu Amr bin Jamuh anna Yathriba ghalaba ala ahliha al-islam. Hindu matar Amr bin Jamuh taga cewa lallai wato musulunci ya riga ya samu rinjaye a ainihin Madina. Wa annahu lam yabqa min as-sadati al-ishrafi ahadun ala shirki siwa zawjiha. Ya kasance babu wani wanda ya rage daga cikin maɗaukakan Madina sai dai mijinta shi kaɗai, wa nafarin qalilin ma'ahu, da kuma wasu 'yan jama'a kaɗan tare da shi, su ne kaɗai suka rage wanda ba su musulunta ba. Wa kanat tuhibbuhu wa tujilluhu, ta kasance tana son shi kuma tana girmama shi. Wa tushfiqu alaihi, tana tausasa masa, tana tausayinsa, min an ya muta alal kufri fa yasira ila nar, tana jin tausayin kada ya mutu akan kafirci ya tafi wuta. Wanda dama duk mata ta arziki, mata ta kirki, kullum zaka ga ba abin da take nema ga mijinta sai alkhairi. Duk abin da zai mata tana ƙoƙarin ta ga yayi mata abin da zai zama ya tsira da imaninsa. Daga cikin matan sahabbai akwai waɗanda mijinsu zai fita kasuwa suke mishi wasiya, suke cewa ka nemo halal, za mu iya haƙuri da yunwa da ƙishirwa, amma ba za mu iya haƙuri da zafin wutar jahannama ba. Wanda da yawa mata na kirki haka suke, kuma har a yanzu da yawa mata akwai irin waɗannan masu nagarta. Allah ya azarta mu da su, kuma Allah ya saka wanda muke tare da su da alkhairi, albarkan manzon Allah. Wa kana huwa fil waqti nafsihi yakhsha ala abna'ihi an yartaddu an dini aba'ihim. Shi Amr bin al-Jamuh bai san cewa sun musulunta ba, saboda haka ba abin da yake damunsa sai yana jin tsoron kada 'ya'yansa su yi shirka, ma'ana su yi ridda, su bar addinin iyayensu su bi addinin manzon Allah, wa ajdadihim, ya addinin kakanninsu. Wa an yattabau hadha da'iyati Mus'ab bin Umair, kada su bi wannan mai kira shine Mus'ab bin Umair, allazi istada'a fi zamanin qalilin an yahwila kathiran minan nas, wanda Allah ya bashi iko a lokaci kaɗan yana juya mutane da yawa an dinihim, daga addinin su zuwa addinin manzon Allah. Wa an yudkhilahum fi dini Muhammadin, yana shigar da su addinin Annabi Muhammad. Wa qala li zawjatihi ya Hind, sai Amru ya ce matarsa, ya ke Hindu, ihdari an yaltaqiya auladuki bi hadha ar-rajuli, ki kiyaye kada fa 'ya'yanki su haɗu da wannan mutum, yana nufin Mus'ab bin Umair, hatta nara ra'ayina fihi, ki bari har sai na ga menene ra'ayinmu a kansa. Wa qalat sam'an wa ta'atan, tace to na ji na bi, walakin hallaka an tasma'a min ibnika Ma'azin ma yarwihi an hadha ar-rajul, shin zai yiwu ka ji daga ɗanka Ma'azu wani abu da ya jiyo daga wannan mutum mai kira shine Mus'ab bin Umair? Wa qala wai haki wa hal saba'a Ma'azun an dinihi? Sai ce kai, wato ya faɗi kalma wato kamar ta mamaki, sai yake cewa shin Ma'azu ya karkata ne ya bar addinin iyayensa da kakanninsa? Wa ana la a'lamu, ni ban sani ba. Fa ashfaqatil mar'atu salihatu ala shaykh, wannan mata ta ƙwarai sai ta tausaya mashi. Faƙala, sai ta ce kalla, sai ce a'a. Saboda me? Ta san idan ta faɗa ta ce ya koma wani sabon addini hankalinsa zai tashi. Ita ko duk mata ta ƙwarai duk abin da zai ɗaga hankalin mijinta tana ƙoƙari ta kautar da shi. Kamar da mun samu labarin kissar wata babbar sahabiya ta manzo Allah wanda ɗanta mutuwa yayi, amma ta ɓoye wa mijinta saboda kada hankalinsa ya tashi. Har sai da ya zo ya yi wanka, suka ci abincin dare, suka kwanta tare, gari ya waye, sannan ta yi mishi hikima take tambaye shi, shin in aka baka aro kuma mai aro ce yana son abinsa, ya za ka ji? Sai to ai ba wani damuwa, dama nashi ne, sai in bashi kayansa. Sai ce to ɗanmu da bashi da lafiya, dama Allah ne ba mu aron shi kuma ya karɓe shi tun jiya. Har yake ce mata yanzu kuma kika bari har na zo Na ci abinci, na yi wanka, muka kwanta tare, muka yi kwanciyar aure, muka yi kaza, muka yi kaza. Wannan abu ya bashi mamaki, tafi ya gaya manzo Allah. Yana gaya manzo Allah, take manzo Allah sallama ya ce Allah ya albarka a wannan tarayya taku ta jiya. Ashe ko Allah ya sa an tabbatar an samu ɗa, saboda manzo Allah ya yi addu'an nan sai ya zama zuri'ar su gaba ɗaya sun haifar da manya-manyan mutane wanda suke amfanar da addinin musulunci. To kaga kenan ashe babban abin da ake nufi da ake so da mace ta zama mai kwantarwa da mijinta hankali. Duk abin da zai ɗaga mashi hankali ta yi ƙoƙari ta kauce wannan abin. Almar'atu salihah kenan. Ta ce a'a, walakin nau hadara ba'da majalisi hadha da'iyati. Ta ce a'a, sai dai ya halarci majalisin wannan mutumi, yana nufin Mus'ab bin Umair, wa hafiza shay'an mimma yaquluhu, amma ya haddace wani abu daga abin da yake faɗa. Faqal, sai Amr bin al-Jamuh ya ce ud'uhu ilayya, ku kirawo shi. Falamma hadara bayna yadayhi, yayin da ya zo gaban shi, qal, sai Amr ya ce ismi'ni shay'an mimma yaquluhu hadha ar-rajul, gaya min ko ka ji yadda ni wani abu daga cikin abin da ka ji daga wajen wannan mutum. Faqal, sai shi wannan ɗana sa Ma'azu ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فقال ما أحسن هذا الكلام وما أجمله. Amru Balarabe ne da ya ji wannan kalmomi na Fatiha sai ce kai, wannan magana da daɗi take, wannan magana tana da kyau, wannan magana ta yi. Awa kullu kalamihi mislu haza, shin duk maganganunsa irin wannan ne? Faƙala Mu'az, sai Mu'az ya ce wa ahsanu min haza ya abatahu, ya ce ai sai ma dai wanda ya fi wannan ya babana. Fa hallaka an tubayi'ahu, shin za ka yi masa mubaya'a? Fa qaumuka jami'an qad baya'uhu, domin mutanen ka da yawa sun masa mubaya'a sun bi shi. Sakata shaykhu qalilan, sai shi wannan dattijo Amr bin Jamuh sai ya shiru kaɗan, sun maƙala, sannan sai ce lastu fa'ilan hatta astashira Manata, a'a, ban zamo zan aikata mubaya'a a gare shi ba har sai na nemi shawarar Manata, ma'ana sai ya je ya yi shawara da ita, wato wannan gunki nasa kenan. Fa anzura ma ya ƙulu, sannan in saurari abin da zai faɗa mu. Fa qala lahu fata, sai wannan saurayi ɗansa kenan ya ce masa wa ma asa an ya ƙula Manatu ya abatahu, ai Manatu ba ta magana, ba ta iya cewa komai ba. Wa huwa khashabun asammu, domin itace ne fa, baya iya magana, la ya aqilu, baya ba shi da hankali, wala yantiqu, baya furci. Fa qala shaykhu fi hiddatin qultu laka lan aqada amran dunahu, sai shi wannan dattijo yake gaya masa cewa ni fa na gaya maka ba zan yanke wani al'amari in ba da yaddarsa ba. Thumma qama Amr bin Jamuh, sai Amr bin Jamuh ya tashi ila Manata, zuwa Manata. Wa kanu idza aradu an yukallimuhu ja'alu khalfahu imra'atan ajuzan, sun kasance idan za su yi magana da shi wannan gunki sai sukan sa wata mata tsohuwa a bayansa. Futujibu anhu bima yulhimuha iyyahu, sai ta amsa masa daga abin da ma'ana shi gunkin ya mata ilhama, abin da ya zo zuciyarta to sai ta faɗa. To shine amsar abin da suke so kenan. Wato kaga su ma suna istihara kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu da kafirci. Wato shi mai kafirci baya sanin yana hauka sai lokacin da ya musulunta ya dawo daidai. Allah shirya da mu. Fi za'amim, a cikin wasu. Sun mawaƙafa amamahu, sai ya tsaya a gabansa, bi qamatihi mamduda wa atamada ala rajihi sahiha. Amr bin Jamuh dama gurgu ne, saboda sai ya tsaya akan wannan, a gaban wannan gunkin, ya tsaya akan kafarsa lafiyayyar. Faqad kanat al-ukhra arja'a, domin ɗayar ɗaya kafa gurguwa ce, shadidal arji, tsananin gurgunta. Fa asna alaihi azaiba sana'i, yayyabo a gare shi kyakkyawan yabo. Sun makala, sannan sai ce ya Manatu, ya kai Manatu, la raiba annaka qad alimta bi anna hadha da'iyati allati bana ba kokonto, haƙiƙa ka sani cewa wannan mai kira Mus'ab bin Umair wa faɗa alaina min Makkata, wato ya zo mana daga Makka, la yuridu ahadan bisu'in siwaka, baya neman kowa da wani mummunan abu in ba kai ba. Wa annahu innama jaa liyanhana an ibadatika, domin kadai ya zo ne domin ya hana mu bauta maka.
Wa qad karihtu an ubayi'ahu, ni kuma ina naki in masa mubaya'a ne, ala ragmi mimma sami'tuhu min jamil qawlihi, wato duk da cewa na ji maganarsa kyakkyawa ce, hatta astashiraka, har sai na yi shawara da kai. Fa ashir alayya, wato ina neman shawararka. Falam yarudda alaihi Manatu bi shay'in, Manatu bai ce komai ba, dama kuma ba zai ce komai din ba. Faqal, sai ya ce, la'allaka qad ghadibta, qad ghadabta, ya ce watakila ko ka yi fushi ne. Wa ana lam asna shay'an yu'zika ba'du, ni dai ba zan yi wani abu da zai cutar da kai ba bayan nan. Walakin la ba'asa fa sa'atrukuka ayyaman ata yaskutu anka al-ghadabu. Sai ce amma ba komai, la ba'as, zan je in saurare ka wasu 'yan kwanaki kaɗan har wannan fushin da kai ya kauce, tunda yanzu baka ce komai ba, ka yi fushi kenan. Kana abna wa Amr bin Jamuh ya'rifuna mada ta'alluqa abihim bi sanamihi. ‘Ya'yan Amr bin Jamuh guda uku nan sun san irin wato soyayya da ƙauna da Amr bin Jamuh yake wa wannan gunki nasa, da yadda yake girmama shi, da yadda kuma baya yin komai sai da wato saninsa ko umarninsa. Wa kaifa annahu gada ma'a zamani qit'atan minhu, walakin adraku annahu bada'at tataza'aza'u makanatuhu fi qalbihi. Wato daga nan sai ya zama suna tunanin ya za a yi su yanke wannan alaƙa ta babansu da wannan gunki, sannan ya za a yi su bashi ya zama ya fara rabuwa da wannan gunkin a cikin zuciyarsa. Wa anna alaihim an yantazi'uhu min nafsihi intiza'an, domin wannan abu ne wanda yake zama wajibi a gare su domin su cire masa ƙauna da soyayya da bauta ta wannan gunki cirewa. Wa zalika sabiluhu ila al-iman, suka ce wannan ita ce hanya kadai wato da zai zama wato ya sami imani a cikin dare. Ma'ana suna son su cire wannan gunkin ya zama ya rabu da shi. Fil wa hamaluhu makanihi wa zahabu ila hufratin. Saboda haka sai ya zama a wato adlaja abna'u Amr bin Jamuh ma'a sadiqihi Mu'adh bin Jabal ila Manata fil layl. Wato ‘ya'yan Amr bin Jamuh sun tafi da daddare tare da abokinsu Mu'adh bin Jabal zuwa Manata a cikin wato wannan gunki nasa. Wa hamaluhu min makanihi, suka ɗauke shi daga inda yake, wa zahabu bihi ila hufratin li Bani Salamata, suka tafi da shi zuwa wani rami na Bani Salamata, yarmuna fiha aqzarahum, wanda suke zubar da wato shararsu da duk wata ƙazanta. Wa darahuhu hunaka, sai suka jefa da wannan gunkin a wannan gurin. Wa adu ila buyutihim duna an ya'lama bihim ahadun, suka dawo gidansu ba tare da kowa ya san abin da suka aikata ba. Falamma asba Amru, yayin da Amru ya wayi gari, da lafa ila sanamihi litahiyatihi, sai ya wato zo zuwa wato gunkinsa wato domin ya gaishe shi, Falam ya jiduhu, sai bai same shi ba. Faqal, sai ce, wailakum man ada ila ala ilahina hazihi laila. Sai ke ce musu, wane ne ya yi ta'addanci akan Ubangijinmu a wannan dare? Falam yujibhu ahadun bi shay'in, a cikin su kowa ya mishi shiru, ba wanda ya amsa masa. Fadafika ya bahasu anhu fi dakhil baiti, ya tashi ya ringa bincike a cikin gidansa, wa kharijihi, da wajen gidansa, wa huwa yurghi wa yazbidu, yana cikin fushi, yana cikin damuwa, wa yatahaddadu wa yatawa'adu hatta wajadahu munakasan ala ra'sihi. Yana ta cewa lallai duk wanda ya wannan abin sai na ɗauki mataki akai, yana maganganu dai haka akan ma'ana duk wanda ya wannan abin. Yana cikin haka sai je wannan rami, sai ya same shi kawai an kifar da shi a wannan guri. Faga salahu, ya ɗauke shi, ya wanke shi, wa tsaharahu, ya tsarkake shi, wa ɗayyabahu, ya shafa mishi turare, wa adahu ila makanihi, ya dawo da shi inda yake. Wa qalahu, sai ce, amma wallahi law a'lamu ma fa'ala bika hadha la akhazaituhu, wallahi da na san wanda ya aikata maka wannan abin, da na kunyata shi, da na wulaƙanta shi. Falamma kanat al-lailatu thaniya, yayin da dare na biyu ya zo, adal fitiyatu ala Manata, sai wato wannan samari suka sake dawa gurin Manata, fa fa'alu fihi misla fi'lihim, suka ƙara aikata abin da suka aikata mishi bil amsi, jiya. Falamma asbaha shaykhu, yayin da wannan dattijo ya wayi gari, iltamasahu, ya neme shi, fa wajadahu fil hufarati madal mulad Ɗakan bil aqzari, ya ƙara samun shi a wannan rami a cuɗanye da wato ƙazanta. Fa akhazahu, ya ɗauko shi, wa gasalahu, ya wanke shi, wa ɗayyabahu, ya shafa mashi turare, wa adahu ila makani, ya ƙara mai da shi gurinsa. Wa ma zala alfitiyatu yaf'aluna bis sanami misla zalika. Wannan samari ba su gushe ba, 'ya'yansa kenan, suna ci gaba da yin irin wannan hikima, wato da wannan gunki, su ɗauko shi su je su jefar da shi, su sa mashi datti. Haka shi kuma nan dattijo ya ɗauko shi ya wanke shi, in ya tambaya kuma kowa ya mashuru. Falamma daqa bihim zar'an raha ilaihi qabla manamihi wa akhadha sayfahu fa allaqahu bi ra'sihi wa qala lahu. Da abin ya mishi ciwo, abin ya dame shi, ya ga cewa wannan abin da ake mishi yayi yawa, sai ya ɗauko takobinsa da dare. Ana ji ko? Sai ya ɗauko wannan gunki nasa Manata, sai ya rataya masa wannan takobin. Wa qala, sai ce da shi: ya Manatu, ya kai Manatu, inni wallahi ma a'lamu man yasna'u bika hadha allazi tara. Wallahi ni dai ban san wanda yake maka wannan abin da kake gani ba. Yake fa gaya mishi. Allah ka tsare mu da kafirci. Fa in kana fika khairun fa da asharra fa da fa'i sharra an nafsika. In dai akwai alkhairi a tare da kai, to ka kare kanka daga sharri. Wa hadha sayfu ma aka ga takobin tare da kai, duk wanda ya zo kai maganin sa. Thumma awa ila firashi, ya tafi zuwa shimfidarsa. Wa ma inista yaqana alfitiyatu min anna shaykha qad gadda fi nawmihi. Yayin da suka tabbatar dattijo, mana babansu, ya riga ya nisa a cikin baccinsa, hatta habu ila sanami, suka ƙara tafiya zuwa wannan gunki. Fa akhadha saifa, suka ɗauke wannan takobi, min unuqihi, daga wuyansa da ya rataya, wa zahabu bihi kharij manzili, suka tafi da shi zuwa wajen gida, wa qaranuhu ila kalbin mayyitin, suka haɗa shi da wani mushen kare, bi hablin, suka ɗaure shi da igiya, wa alqu bihi ma fi bi'irin libani Salamata, suka jefa shi a wata rijiya ta Bani Salamata, tasiru ilaiha al-aqzar, wanda rijiya ce wadda duk wata datti da kwatami cikin ta yake shiga. Sannan ga gunki an haɗa shi da kare mushi, an ɗaure, an jefa shi a ciki. Wata tajamma'u fiha, suka haɗa shi a ciki. Falan mastaiqadha shaykhu wa lam yajid sanama, yayin da wannan tsoho ya farka bai ga wannan gunki nasa ba, kharaja yaltamisuhu, sai ya tafi neman sa. Fa wajadahu mukibban ala wajhihi fil bi'ri, sai ya same shi an kifa shi akan fuskar sa a cikin wannan rijiya, makaruna ila kalbin mayitin, sannan an haɗa shi da mataccen kare. Wa qalu siliba minhu sayfu, kuma an cire wato wannan takobin. Kaga kenan ba zai iya wa kansa komai ba, ba zai iya kare kansa ba. Fa wajadahu wa qalu siliba minhu sayfu falam yukhrijuhu hadhihi almarrata min al-hufrati. A wannan lokacin fa sai kuma ga kai, wannan dai abin yayi, ba zan fitar da shi daga wannan rijiya ba, sai ya ƙyale shi. Wa inna ma tarakahu haisa alquhu wa ansha'a, sai basha inda ya gan shi, sai kama waƙa. Waƙa sai abin da yake cewa: wallahi law kunta ilahan lam takun anta wa kalbun was dabirin fi qaran. Sai ce wallahi da ka kasance kai Allah ne, ba za ka kasance an haɗa ka da kare an ɗaure ku an jefa ku a rijiya ba. Thumma ma labisa an dakhala fi dinillahi, daga nan kuma bai daɗe ba sai shiga addinin Allah. Tazawwaka Amr bin al-Jamuh min halawatil iman. Amr bin al-Jamuh ya ɗanɗani daɗin imani. Kamar yadda aka sani, imani yana da wani daɗi da wani garɗi wanda ba mai saninsa sai wanda ya ɗanɗane shi. Ma ja'alahu ba'adu bananin nadami ala kulli lahazatin qadaha fi shirki. Ya kasance yana yawan nadama a cikin dukkan wani abu da ya aikata shi a lokacin shirka. Wa wada'a nafsahu wa malahu fa aqbala ala ad-din al-jadid bi jasadihi wa ruhihi. Sai ya fuskanci sabon addinin da ya shiga, shine addinin Musulunci, da ruhinsa da jikinsa. Wa wada'a nafsahu wa malahu, ya sanya kansa da ainihin dukiyarsa, wa waladahu, da 'ya'yansa, fi zatillahi wa rasulihi, a cikin bin Allah da manzon Allah. Wa ma huwa illa qalilun, bai daɗe ba, hatta kanat Uhudun, har lokacin da yaƙin Uhud ya zo. Fara'a Amr bin al-Jamuh abna'ahu thalasa itajahazuna liliqa'i a'da'illahi. Sai Amr bin al-Jamuh ya ga 'ya'yan nan nasa guda uku suna shirye-shirye na haɗuwa da maƙiya Allah, ma'ana suna shirin tafiya yaƙi. Wa nazara ilaihim ghadina ra'ihina, ya kallo zuwa gare su suna tafiya ka wasu da shara, wato kamar wasu zakoki, an yi shirin yaƙi, an haɗa kayan faɗa, kowa Wahum yatawahhajuna shauqan ila nail shahadati, kowanne wato shauƙi na samun shahada yana horuwa a cikin zuciyarsa, wal fawzi bi mardatillahi, da kuma samun rabota da yardar Allah. Fa athara al mawqifu hamiyatahu, a nan fa shi ma sai kishin sa ya motsa. Wa azama an yaga ma'ahum ila jihadi ta rayati rasulillahi, sai ya fara shirin shi ma ya fita tare da su zuwa wannan jihadi ƙarƙashin tutar manzon Allah. Lakin alfitatu ijma'u ala man'i abihim, sai dai wayannan samari suka haɗu a basa su hana babansu mimma azama alaihi, daga abin da yake niyyar tafiya a gare shi na zuwa gurin yaƙi. Fa huwa shaykhun kabirun, domin tsoho ne ya haura 60, ɗa'inun fisinni, shekaru sun masa yawa. Wa huwa ila zalika a araju, sannan kuma gurgu ne, shadidul araji, kuma gurguntaka sosai, ta yadda zai zama ɗaya kafa ɗaya ce lafiya, ɗaya ba ta da lafiya, ba ta da ƙarfi. Wa qad azarahu Allahu azza wa jalla fi man azarahum, sannan kuma yana cikin waɗanda Allah ya musu uzuri. Laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Saka Allah ya musu uzuri akan zuwa yaƙi. To aka sai suka hana, suka ce ya baba, ka yi haƙuri, ya abana, inna Allah azaraka, Allah ya maka uzuri, fa alama tukallafa nafsaka ma afaka Allah, ya zaka kallafa wa kanka abin da Allah ya maka wato afuwa daga gare shi. Fagadiba sheikh, sai wannan dattijo yayi fushi, min qaulihim, daga faɗar su, ashaddal ghadabi, fushi mai tsanani. Wan talaka ila rasulillahi yashkuhum, ya tashi ta gurin manzo Allah ya kai ƙarar su, yake cewa ya rasulullahi, ina son in je yaƙi amma ƴaƴana sun hana ni, wai sun ce amin uzuri kaza kaza. Ya nabiyallah, ya ce ya annabin Allah, in abna'i ha'ula'i yuriduna an yahbisuni an hadha alkhair, ƴaƴayena wa'annan wato suna son su hana ni daga samun wannan alkhairi. Wa hum yatadharra'una bi anni a'raju, suna kafa min hujja na uzuri cewa wato ni gurgu ne. Wallahi inni la'arju an ada'a bi arjati hadhihi aljanna, ya rasulallah, ina so kafa ta gurgu wannan ta taka dandamalin aljanna. Faqala rasul alaihi salatu wasallam li abna'ihi, sai maza Allah ya gaya wa 'ya'yan Amru yake cewa da uhu la'alla Allah azza wa jalla yarzuquhu shahada, ku ƙyale shi, Allah zai iya azurta shi da shahada. Da yawa idan ka ji la'alla alqur'ani na tabbatarwa ne, ba na watakila ba ne. To haka shi ma manzan Allah da yawa idan ya faɗi la'alla, to za ka ga abu ne wanda ya tabbata kawai. Tunda ya ce la'alla an yarzuquhu shahada, magana ta ƙare. Domin da annabi ya faɗa abu shikenan sai Allah ya zartar kawai. Fa khallu anhu iz'anan li amri rasulillahi, sai suka rabu da shi saboda bin umarnin manzan Allah. Wa ma in azifa waqatul khuruji hatta wadda Amr bin Jamuh zawjatahu, lokacin fita yaki yana yi, Amr bin Jamuh ya je sallama da matarsa, wada'a mafariqin la ya'udu, irin ban kwana na wanda ba zai dawo ba. Samma jaha ila alqiblati, sannan ya fuskanci alqibla, wa rafa'a kaffaihi ila samai, ya daga tafukansa zuwa sama, wa qala, ya ce Allahumma arzuqni shahada, ya ubangiji ina roƙonka ka azurta ni yin shahada. La ilaha illallah. Sabon manzan Allah su in suka tafi yaƙi ba sa son su dawo, so suke su shahada. Dan haka yan uwa, sabon manzan Allah ba wasa ba ne. Wajibi ne duk musulmi na ƙwarai ya kiyaye mutuncinsu. Wajibi ne, dole ne, saboda baka isa kai abin da suka yi ba, baka isa kai ko ɗaya bisa dubin abin da suka yi ba. Manzo Allah yana son su, yana girmama su. Tsakanin da sahabbai sai dai mace radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda. Ya ɗaga hannu yana Allahumma rizquni shahada, Allah ka azurta ni da shahada, wala taruddani ila ahli khaiban, Allah kada ka dawo da ni zuwa gida. Summan dalaka yuhidu bihi abna'uhu thalasa, sannan ya tashi ‘ya'yansa suna kewaye shi, wa jumu'un kabiratun min qaumihi bani salamata, da kuma mutane da yawa daga mutanensa bani salamata. Walamma hamiya wa disul ma'arkatu, yayin da wato fage na yaƙi ya gama haɗuwa, wuta ta yaƙi ta huru, wata farraƙan nasu an rasulullahi salawatullahi alaihi, mutane suka farraƙa suka rabu da manzon Allah. Shuhida Amr bin Jamuh ya mudhi fi ra'ilil awwali, Amr bin Jamuh sai fa ya wato hari na farko, Amr bin Jamuh ya Ya bazama a cikin musulmi. Wa yathibu ala rijlihi sahiha, yana kafuwa akan kafarsa mai lafiyar. Wasaban, ya kafu ya tsaya. Wa huwa yaqulu, yana cewa: "Inni la mushtaqun ila aljanna, inni la mushtaqun ila aljanna, ni mai shauki ne zuwa ga aljanna." Wa kana wara'ahu ibnuhu Khallad, wato a bayansa akwai ɗansa Khallad. Wa ma zala sheku wa fatahu yujalidani an rasulillahi. Wannan bawan Allah dattijo da ɗansa ba su gushe ba suna ba manzon Allah kariya, suna balbalin bala'i, suna kisa, suna sara, suna suka, suna kai hari, ana kawo musu, hatta kharra sari'aini shahidaini, su biyan gaba ɗaya har sai da suka faɗo gaba ɗaya suka yi shahada suka mutu. Laisa bainal ibni wa abihi illa lahazatin, tsakanin uban da ɗan ‘'yan mintuna ne kaɗan, kashe wannan tsakanin shi da wannan tsakanin su ba nisa. Wa ma in wada'at al ma'arkata awzara hatta qama rasul ila shuhada'i Uhud. Bayan an kammala wato haɗa yaƙi gaba ɗaya, annabi ya tashi zuwa shahidai na Uhudu. Wa qala li ashabihi, sai ya ce wa sahabbansa: "Khalluhum bi dima'ihim, ku basu da jininsu, wa jirahihim, da ciwukansu, fa ana shahidu alaihim, ni ne mai shaida a gare su." Sun maƙal, sannan sai annabi ya ce: "Ma min muslimin yuklamu fi sabilillahi, babu wani musulmi da zai samu rauni ko ciwo a cikin ɗaukaka addinin Allah, illa ja'a yawmal qiyamati yasilu daman, sai ya zo ran alƙiyama jini yana gudana, allauni ka launin za'afaran, launinsa kamar launin za'afaran, warehu karihil misk, ƙanshinsa kamar ƙanshin turaren almiski." Sun maƙal, sannan annabi ya ce: "Idfinu Amr bin Jamuh ma Abdullahi bin Amru, ku haɗa Amr bin Jamuh da Abdullahi bin Amru, faƙad kana mutahabbaini, domin sun kasance masoyan juna ne, mutasafiye na fi duniya, sannan mutane ne wanda suka taro suka taho abokai a duniya. To a haɗa su a guri ɗaya a yi masu kabari guda ɗaya." Radiyallahu Amr bin Jamuh wa ashabihi min shuhada Uhud. Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da Amr bin Jamuh da kuma sauran abokansa daga shahidai na Uhudu. Wa nawwara lahum fi quburihim, Allah ya haskaka a cikin wato ainihin kabarbaransu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkacin su. Wannan shine tarihin sahabi Amr bin Jamuh, sahabin manzon Allah, wanda yake ya musulunta yana da shekaru masu yawa, ya haura shekara 60, wanda kuma a ƙarshe kun ga da duk shekarun nan nasa gashi kuma gurgu, amma bata hana shi ya je yaƙi don neman shahada ba. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ba mu albarkacin su, Allah ka sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.